الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai wanda ya kawo mu wannan lokacin lafiya, lokaci mai tsada mai albarka. A cikin lokuta ko in ce rayuwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo a cikin hadisin da Imam Tirmidhi ya ruwaito shi, yake cewa: la tazalu qadama ibn adam hatta yus'ala an arba'in. Diga digin ɗan adam ba zai taɓa barin filin tashin alkiyama ba har sai an tambaye shi abubuwa huɗu. Akwai riwaya ta zo take cewa sai an tambaye shi abubuwa guda biyar, amma ingantacciyar riwaya ta zo a cikin Sunan Tirmidhi shine sai an tambaye shi abu huɗu. A Qur'ani Allah ya ce mana: ya ma'shar jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtari samawati wal ard fanfuzu, ko la tanfuzuna illa bi sultan. Ranar tashin alkiyama, kamar yadda Allah ya ba mu labari a cikin Alkur'ani cewa za a tattara dabbobi da ɗan adam da aljanu da mala'iku, wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. To wannan ritsawar da Allah zai ma ɗan adam da aljani shine sai ya ce: ya ma'ashar jinni wal ins, ya ku taron aljanu da mutane, in istata'tum an tanfuzu min aqtari samawati wal ard, yau a cikin ku idan akwai wani wanda yake ganin yana da inda zai iya zuwa ya ɓuya ko ya gudu, ku ba shi guri ya gudu magani. Sai ce: la tanfuzuna illa bi sultan, babu wani wanda zai iya barin wannan filin na harasatul kiyama sai idan ya ba da dalili, sai ya ba da hujja. To ya zo a cikin Sunan Tirmidhi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: la tazalu qadama ibn adam hatta yus'alan an arba'in. Diga digin dan adam a filin tashin kiyaman nan ba za ta yi motsa daga inda yake ba har sai ya ba mu Allah an so shi guda huɗu. Tambayan farko da za a yi ma mutum shine an umrihi fi ma afnahu. Za a tambaye shi dangane da shekarun shi, ina ya karar da su. Shekara ka 60, shekara ka 70, shekara ka 80, za a tambaye ka a ina ka karar da wannan shekarun. Wa an shababihi fi ma ablahu, sannan kuma za a tambaye shi dangane da samartakarsa, ina ta ƙare. Samartaka tana farawa daga shekara 18 har zuwa shekara 30 zuwa shekara 40. Daga nan ka zama kahal, ka tashi daga shab sai ka zama kahal. Shekara ka 50, shekara ka 60, 70, duk za a yi maka wa'annan tambayoyi: ina ka ƙarar da wa'annan samartaka taka lokacin da kake ji da ƙarfi, ina ta ƙare? Ba za ka bar wannan fili ba har sai ka ba mu Allah amsa ina wannan samartakar taka ta ƙare. Wa ammalihi fi maktasabahu wa fi ma anfaqa, sannan kuma za a tambaye shi dangane da dukiyar da ya tara, a ina ya same ta kuma a ina ya kashe. Tun daga kan sile ɗaya har zuwa billions da ka tara, sai an tambaye ka yaya aka ka same su, sannan kuma za a tambaye ka yaya ka kashe su, me ka siya. Wa an jasadihi, sannan kuma za a tambaye ka dangane da lafiyar gangar jikinka, lafiyar gangar jikinka. To na daga cikin lokuta mafi tsada a rayuwar ɗan adam shine wannan watan da muke ciki, watan Ramadan. Allah ya ba mu watanni 12 ko? Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran, wata 12 ne ko? A cikin wata 11n nan kana ta saɓo, kana ta zunubi, kana ta kaza, kana ta kaza, to sai Allah ya ware wata ɗaya, sai ya ce ka zo ka tuba a cikin wannan watan, sai a wanke ka, ka dawo ka yaumi waladatka ummuk, za ka dawo kamar ranar da Allah mahaifiyarka ta haife ka, za ka dawo new baby wannan watan. To kenan wannan watan ba ƙaramin wata ba ne da za a yi wasa da shi ko? Bayan haka kuma Allah ya ƙara cewa: shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran, a cikin watan Ramadan muka saukar da Alqur'ani, hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda Wal furqan. Sannan a cikin watan Ramadan ɗin nan ne akwai Lailatul Qadr. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, ko wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Duk a cikin wannan watan ne. To kenan wannan watan wata ne wanda ya kamata mutane su zauna su tadabburin Alƙur'ani, su zauna su fahimci abubuwan da suke karantawa, a yawaita karatun Alƙur'anin. Duk yawancin malamai waɗanda suke magabata irin su Imamu Malik, su Shafi'i, kai tun gabaninsu masu tabi'ai da sahabbai, idan aka ce yau wata Ramadan ya zo, to duk wani abu da suke yi suna aje shi gefe, sai su focus kawai akan Alƙur'ani, saboda shine watan da aka saukar da shi ɗin. To babban abin da aka so ga mutum mai karatun Alƙur'ani ba wai kawai mujarradin tilawan ba ne, a'a, shi karanta shi daman da akwai lada, amma babban abin da aka so, al-maqsadul asma na karatun Alƙur'ani shine tadabburul ma'ani, ka tsaya kai ta tintintini akan ma'anonin. To ta yaya za ka san ma'anan Alƙur'ani alhalin kuma ba ka da ilimin da zai guiding ɗinka zuwa fahimtar ma'anan? To da yawa mutane suna kan sami wannan matsala. To a yau da izinin Ubangiji za mu zo da wani sabon salo wanda yake bayani akan abin da ya shafi science of Quran. Akwai ilimi da ake kiran shi mene? Science of Quran. Science of Quran shine ilimin da yake magana akan ilimomuka da suke taimaka ma mutum gurin fahimtar Alƙur'ani. An fahimci abin da ake nufi kuwa? So wannan shine ulumul Qur'an. To za mu fara ɗaukan wani juzi'i daga ciki don yi ma mutane bayani ya ma ake yin tafsiri, ya ma ake gane tafsirin, ya ake gane ma'anan aya, wani littafai za ka koma ma, wani principles ne ake suke guiding mutum zuwa ga ya fahimci ma meye tafsirin Qur'ani, ya fahimci ma'anonin Alƙur'ani. To wannan shine abin da muke so za mu fara gabatarwa. Don haka masu rubutu sai su fara rubutunsu. Da farko za mu fara daga kan definition ɗin Alƙur'ani. Menene Alƙur'ani? In an ce Alƙur'an, me ake nufi? Alƙur'an literary meaning ɗin shi shine Alƙur'anu fil lugha. Idan kuka ji an ce fil lugha, ana nufin literary meaning. In an ce Alƙur'an da Larabci, me ake nufi? Gabanin mu dawo kuma ɓangaren terminology ɗin science of Quran ɗin, mu tsaya akan literary meaning ɗin shi. Farko suka ce Alƙur'an masdarun bi ma'ana tala au bi ma'ana jama'a. Masdarun bi ma'ana tala au bi ma'ana maza? Jama'a. Shi wannan Alƙur'anin masdari ne. In an ce masdar, ana nufin origin. Origin ne na kalmar tala, ya karanta. Aw bi ma'ana jama'a, ko kuma masdar ne, origin ne wanda yake zuwa da ma'anan jama'a, ya tattara. An kira Alƙur'ani, an ba shi wannan ma'anan ta tala ne saboda shi ana karanta shi ne ko da yaushe. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu nan muka gama karanta Alƙur'anin ko? To an ba shi wannan ma'anan ta tala ne saboda mene? Saboda shi matluwan ne, ana karanta shi. Haka nan kuma an ba shi ma'anan jama'a saboda li'annahu jami' li akhbaril madiyin wal hadirin, saboda shi Alkur'ani shine wanda ya tattaro dukkan labarukan mutanen da suka gabace mu da kuma labarin da ake ciki da wanda za a yi nan gobe. Alkur'ani shi kaɗai ne littafin a duniya da zai baka labarin abin da yake past da present da future. An fahimci kuwa? Domin a cikin Alkur'ani za ku ji Allah yana kawo mana labarin mutane 'yan wuta ma. Yanzu an je wutan ne? Ha, a cikin Alkur'ani ne Allah zai ce maka ga yadda 'yan aljanna ma za su zauna, ga yadda kaza, ga yadda kaza, ga yadda za a yi kaza. Ko? To kenan littafi ne wanda ya tattaro dukkan abubuwan da ɗan adam yake buƙata gaba ɗaya. Babu wani abu da kake buƙata face a cikin Alkur'ani akwai shi. Ma farratna fil kitabi min shay, ba abin da muka bar shi ba mai bayani ba a cikin Alkur'ani.
Sabon manzo Allah sallallahu alaihi suka ce ba wani tsuntsu da yake tashi a sama ba tala sai da manzo Allah sallallahu alaihi ya mana karatu a kansa. Dan haka ba wai abin da ke cikin duniya ba ma a ƙasa, a'a, har abin da ke sama ma sai da aka musu bayanin ga yadda yake, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Wannan literary meaning ɗin shi kenan. Sai mu koma kuma istilah. In an ce istilah, ana nufin zarwance, shine terminology. Da Hausa ana kiran shi zarwance, da Turanci su kira shi mene? Terms ko terminology na and science of Quran. So me suka ce su? Su kuma sai suka ce Alqur'anu huwa kalamullahi ta'ala. Qur'ani zance ne na Allah Maɗaukakin sarki. Kenan ba zancen wani ba ne, zancen waye? Zancen Allah ne maɗaukakin sarki. Kenan wannan ya cire Bible, domin Bible zantutukan mutane ne, zantukan su Bulus su suka hada wannan abubuwan nasu. Allah bai saukar da wani littafi mai suna Bible ba, ya saukar da Injila. Injila ya saukar. An canza Injila ta Annabi Isa alaihi salam bayan barin Annabi Isa alaihi salam duniya. Aka samu su Sarki Constantine, wanda yake mulki a cikin garin Constantinople, suka haɗa baki da shi da su da wasu 'yan cult daga cikin 'yan Yahudawa. Wannan cultism ɗin da kuke ji ba wai yau aka fara ba, an fara shi tun da daɗewa. Kuma Allah ya kawo mana theory ɗin cultism ɗin a cikin Suratu Al-Imran, inda yake cewa wa qala ta'ifatun min ahli kitabi aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajhan nahari wakfuru akhirahu la'allahum yarji'u. Wannan theory ne na 'yan cult. Allah yake hakaito mana yadda suke yi. Wa qala ta'ifatun min ahli kitab, wasu daga cikin ahlul kitab, wata ƙungiya daga cikin ahlul kitab. Dan an ce ta'ifa, wata ƙungiya ce daga cikin ahlul kitab, suka ce aminu billazi unzila ala alladhina amanu wajhan nahar, ku yi imani da abin da aka saukan ma wanda suka ce sun yi imani da rana, wakfuru akhirahu, amma idan yamma ta yi ku kafirce musu. Wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum, kakku bi komai sai abin da ya daidai da ra'ayinku, ya daidai da irin addinin da ku kuke kai. Wannan shine theory ɗinsu. To wannan theory ɗin yana nan kunne ya girmi kaka. Wasiya ce kabirun an kabir suka dinga yi ma junansu. In na ce kunne ya girmi kaka, ina nufin idan uba zai mutu zai gaya ma ɗansa. Haka suka dinga yi, suna ta tafiya, suna ta tafiya, har zuwa kan Annabi Isa, har zuwa kan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. So wannan mutane su ne suka jagoranci canza addinin Annabi Isa alaihi salam. Haka nan kuma sun ɗauki alwashin duk wani annabi da za a turo, in dai ba zai yi daidai da ra'ayinsu ba, to sai sun canza shi ko sun canza addinin ko su kashe shi, kamar yadda Allah ya ba mu labari a cikin Alkur'ani. Nabi Isa alaihi salam, Allah ya ɗauke shi zuwa sama. Akwai ruwayoyi guda biyu akan ɗauke Annabi Isa alaihi salam. Wasu suka ce gwamnatin garin da Annabi Isa alaihi salam yake nan yake ciki ita ce Baitul Maqdis kenan, Palestine. Abin da ake nufi da Palestine shine Promised Land. Promised Land shine Palestine, shine Ardul Wa'd. Suka ce gwamnatin ce ta je ta ƙoƙarin aje a kamo Annabi Isa a kashe shi. Aka ce an tura su su 12 su je su kamo Annabi Isa. To da suka je za su kamo shi, sai ba su gan shi ba. Suka gama zagaye cikin Baitul Maqdis, ba su gan shi ba. Ya waja'alna min bayna aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa ghashaynahum fahum la yubsirun. Da haka ba su ga Annabi Isa ba, Allah ya sa shamaki tsakaninsu. Sai suka fito suka ce su tafi kawai tunda babu Annabi Isa. Sai wani daga cikin su ya ce a'a, shi yana nan ba zai koma ba, dole sai idan an zo da Annabi, sai sun zo da Annabi Isa. Aka ce yana komawa masallacin, sai Allah ya ɗauki siffannin siffar Annabi Isa sai ya sa mai. Da haka da ya fito sai ce bai ga Annabi Isa ba. Sai suka ce to ai kai ne ga kanan. Sai suka hau shi da duka har suka kashe shi, suka yi crucifying ɗin shi. Shine sai Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Ba su kashe Annabi Isa ba, Ba su crucifying ɗin shi ba, shi ne wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu, sai dai kawai mun sa kamanceceniyan shi ne a jikin wani. To akwai riwaya take cewa wannan a cikin wannan tawagar su 12n nan, a cikinsu ne aka ɗauki siffa Annabi Isa aka same shi wanda ya tsaya ɗin nan ya ce dole sai ya zo da Annabi Isa alaihi salam. Muna tare kuwa? Abin hikiman da Allah ya zare ma Christians har yanzu za mu zo har kan lafazin Krista ɗin ma za mu ji da ina suka samo shi. Wanda hikiman da Allah ya zare musu shine ba su 12 aka ce su zo gurin ba, yanzu suka irga kansu nawa za su koma? Su 11. To har yanzu Allah bai ba su wannan hikimar sun gano ba. To wanda suka kashe ɗin nan ba Annabi Isa ba ne, ɗan uwansu ne. Wannan riwayan farko kenan. Riwaya ta biyu sai aka ce la, Annabi Isa alaihi salam yana zaune da sahabbansa, da daga cikin sahabban shi kamar da ake faɗa a cewa akwai Barnabe. Barnabe shine Barnabas. Akwai kuma Matthew. Matthew kuma shine ƙaramin cikinsu. Barnabe shine babban cikinsu. Akwai kuma Matthew. Matthew shi kuma shine ƙaramin cikinsu. Aka ce suna zaune a cikin masallaci, shine sai ya ce waye zai iya sacrifice Allah ya sa mai kamance, ya sa mai siffata, ni kuma Allah zai ɗauke ni. Sai aka ce wani daga cikinsu sai ya ce shi ne. So sai Allah ya sa mai siffar Annabi Isa, sai aka tafi da Annabi Isa. Bar rafa'ahu Allahu ilaihi, Allah ya ɗauke Annabi Isa ne ya tafi da shi. To wannan ɗin da aka same wannan kamanceceniya siffa Annabi Isa, aka ce to shi ne suka kashe, suka crucifying ɗin shi, amma ba Annabi Isa ba. To bayan an gama, waɗanda suka rage daga cikin sahabban Annabi Isa alaihi salam, su sun riƙe wannan alkawari da kuma littafin nan na Injila, original copy na Injila. Suka fito suna ci gaba da da'awa da shi. To akwai wani ana kiran shi Bulus. Shi kuma Bulus ɗin nan was a writer, yana rubutu, yana yawan rubuce-rubuce dama, kuma yana against da'awa Annabi Isa. To daga baya sai ya zo ya ce musu ya musulunta. Su Barnabas ba Matthew sai ce bai yadda ba, Matthew ƙaramin cikinsu ne. Sai ya ce ya za a yi mutumin da yake against tafiyar su yau kuma ya ce musu ya musulunta, bayan bai musulunta ba lokacin da Annabi Isan yake nan, yake cikin duniya? Su Barnabas suka nuna cewa a ai tunda ya ce ya musulunta, ya musulunta. Shikenan aka tafi da shi. Ana nan sai je rubuta littafi New Injila, sabon Injila. A cikin Injilan sai aka ga ya kawo God the Son, God the Father and God the Holy Spirit, shine Trinity. Shi ya fara kawo wannan. So wannan sai ta ja hatsaniya a cikin duniya a lokacin. Ga waɗanda ga pure Injila wadda take cewa qul huwallahu ahad, ga kuma Injila sabuwa ta Bulus, manzo Bulus, wanda yake cewa God the Son, God the Son, God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. To sai mutanen duniya suka rikice a lokacin, ya za a yi? Aka rasa to wanne ne za a bi. Shine sai aka ce to a duniya waye yake da adalci a cikin sarakuna, wanda kuma yake da alaka da addini, ba wai bai da alaka da wani addini amma yana da adalci? Shine sai aka ce to a tafi gurin Sarki Constantine. Shi kuma Constantine shine sarkin wani gari da ake kiran shi Al-Constantiniya, wata ke cikin Turkey yanzu. Sai aka je aka same shi, sai aka ce mai to gashi gashi gashi. Sai ya ce to abin da za a yi, a ɗauko Injilar Bulus ɗin, a ɗauko Injilar su Barnabe, sai a aje ta a guri ɗaya. Duk wanda aka zo washe gari da safe aka ga tashi a sama, to ita ce ingantacciya. Kun yadda da haka? Aka ce an yadda da haka. To shi kuma daman sun riga sun shiryo ta da shi, Yahudawa ne, na gaya muku wannan cult ne. Washe gari da safe ana zuwa sai aka ga Injilar Bulus akan tasu Barnabe. To sai ya ce to daga yau bai so ya ƙara jin waccan magana, da haka Injilar Bulus ɗin nan ita ce original. Daga wannan lokacin su Matthew suka fito suka da Barnabas suka ce yau ita ce ranar farko da aka canza addinin Annabi Isa alaihi salam, da haka ba za su tsaya su ga wannan abin ba. Sai suka yanki daji suka kama tafiya.
A cikin dajin aka bi su, aka daddatsa su, aka kashe su. Aka yi tattaro duka kuma injilolin da ke hannunsu aka ƙona. To ana cikin ƙona su, sai wani saurayi ya hango Gospel of Barnabas, sai ya tafi da gudu, bai gama ƙonewa ba sai ya ɗauke, sai ya tafi da shi. Shine wanda ya tsira a yanzu. To wannan littafin, gabanin su sa shi mai security, su sa mai wannan su na'urori da waye a ɓoye shi, an samu wani ɗan Pakistan da hannun shi ya kai kan littafin. Don haka ya yi translate littafin zuwa yaransu. Don haka we have 44 Bible circulating in the world. Muna da 44 Bible circulating in the world. Na daga cikinsu akwai New School Bible. To New School Bible ɗin akwai wasu Gospel of Barnabas a cikin shi. Kuma yanzu manya-manyan bishop bishop da Reverend Father suna kafa hujja da New School Bible. Da haka in kana so ka yi wannan karatun, ka je ka samu wannan New School Bible ka karanta da kyau, sannan kuma ka samu 'yan comparative religion, 'yan muqaranatul adiyan, za ka sha bayanai masu tsawo akan wannan. Da haka haka suka canza littafin Allah, Injila. To da haka kalman da muka zo nan da malamai suke cewa huwa kalamullahi, kun ga kenan ya fita daga wa'ancan khuzabalat ɗin, an cire muku su Injila da Zabura wadda aka canza ta ta Annabi Musa, da Attaura wadda aka canza ta. Attaura shine littafin Annabi Musa alaihi salam, Zabura kuma wa ataina Dawuda zabura. So duka wa'annan littattafan an caccanza su. To nan da a definition ɗin da ya ce huwa kalamullahi ta'ala, to ya fitar da wa'ancan littattafan gaba ɗaya da aka abin nan aka caccanza. Da haka wannan Alƙur'anin zance ne na Allah maɗaukakin sarki.